An soma a ƙirga ƙuri'u a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki a Malawi. Mutum kusan miliyan 7 ne suka jefa ƙuri'unsu. Kuma shine zaɓen da aka taɓa yi wanda aka kasa hasashen abin da zai faru tun lokacin da ƙasar ta koma a tsarin demokuraɗiyya mai jam'iyyu barkatai a shekarar 1993. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta ce an buɗe dukkanin rumfunan zaɓe a yau da safe, duk kuwa da jinkirin da aka samu a wasu wuraren inda aka soma zaɓen ba a kan lokaci ba. Ga rahoton Aishatu Musa.
Tun da asuba miliyoyin 'yan Malawi suka ja layi don kaɗa ƙuri'unsu. Wasansu sun je runhunan zaɓe tun ma kamun jami'ai su fara kintsawa. Matasa da tsofaffi da ma masu naƙasa, kowa ya je don jefa ƙuri'arsa. An yi lattin minti 20 wajen buɗe wannan rumfar zaɓen a Blantyre. Hakan ya sa jama'a da suka matsu su kaɗa ƙuri'a sun nemi shugaban hukumar zaɓe da ya tsoma baki. A birnin, fursunoni fiye da 600,000 sun yi zaɓen. A ƙarƙashin dokokin Malawi, ɗaurarru ma suna da 'yancin jefa ƙuri'a. Wannan ne zaɓe mahi rashin tabbas a ƙasar, inda 'yan takara bakwai ke fafatawa. To amma mutane uku ne ke kan gaba. Shugaba mai ci Peter Mutharika yana neman wa'adin mulki na biyu kuma na ƙarshe. Ya kaɗa ƙuri'arsa a gidansa da ke wajen Blantyre, inda kuma ya yi kira ga jama'a da su hito su yi zaɓe. To sai dai yana fuskantar ji adawa daga mataimakinsa Saulos Chilima. An ɗan samu ruɗu lokacin da aka kasa gano sunansa a rajistan masu zaɓe. Daga bisani ya samu ya yi zaɓen bayan da jami'ai suka tabbatar da takardunsa. Ɗan takara na uku shine Lazarus Chakwera, tsohon mai wa'azin bishara. Yana fatan ganin jam'iyya mahi tsufa a ƙasar ta koma kan mulki. A yanzu babbar tambaya ita ce, yaushe ne za a soma ƙidaya ƙuri'un? Saboda a karon farko hukumar zaɓe za ta tattara sakamakon da kuma miƙa shi ta hanyar lataroni. Hukumar ta dage kan cewa na'urar ba za ta gaza ba. Tana da kwana 8 na ta bayyana sakamakon zaɓen. To amma idan aka gamu da cikas, kenan 'yan Malawin za su ɗau dogon lokaci suna jira.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaban Brazil mai tsatsauran ra'ayi ya lashe zaɓukan ƙasar ne ta hanyar yin kamfe na ƙin jinin siyasar gurguzu da ya ce ta durƙusar da ƙasar. Ya dai mai da hankali ne musamman ga makarantu, sannan ya hayi ministoci masu ra'ayin riƙau domin a canza yadda ake baiwa yara, wato 'yan ƙasar, ilimi. Amma sai dai hakan ya haifar da cece-kuce. Ga rahoton Halima Umar Sale.
Wannan ba makarantar 'yan sanda ba ce, makarantar yara ce da ke wata unguwa a Brazilia. Sai dai yayin da malamai ke koyar da yaran, jami'an tsaro ne ke kula da tarbiyyarsu. Abu na farko da yaran ke yi shine sauraron taken ƙasar, sannan su yi layi domin shiga aji.
A escola era muito violenta.
Wannan wani ci gaba ne ga makarantar, wadda a da ta yi fama da fitintunu, a cewar Deborah, mataimakiyar shugaban makarantar. Yanzu dai ɗalibai na nuna biyayya kuma malamai na samun nutsuwa wajen koyarwa. Shugaba Bolsonaro dai ya yi alkawarin yaƙi da tashin hankali, kuma a ganin tsohon hafsan sojan, girke jami'an tsaro a makarantun wata hanya ce ta cimma wannan burin.
People wanted a school that could offer more discipline and safety for the kids.
Jama'a na son makarantar da za ta ba wa yara ƙarin tarbiyya da kariya. Abin da muke ƙoƙarin tabbatarwa kenan a ƙarƙashin wannan shiri.
Sai dai malamai da ɗalibai a wannan makarantar da ke Sao Paulo ba su amince da tsarin ba. Iyaye na rungumar 'ya'yansu kafin su shiga aji, kuma ɗalibai na zama a ƙasa domin ɗaukar wasu darussa.
Impedir as pessoas de pensar.
Hana jama'a su yi tunani koma baya ne. Gwamnati na tilasta wa jama'a su yi amfani da wata aƙida maimakon ta ƙyale su su yi muhawara cikin walwala.
Ɗalibi Francisco ya yarda da haka.
Ina jin muna buƙatar mu riƙa tattaunawa akan siyasa. Idan baka san komai ba akan waɗannan abubuwan tun kana makaranta, to za ka iya yin zaɓen tumun dare idan zaɓe ya taso.
Takaddama akan wannan batu dai ta ƙara zafi a 'yan watannin nan, kuma wasu jama'a na neman mai da shi na siyasa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Babbar ƙungiyar da ke zanga-zanga a Sudan ta yi kiran da a soma wani yajin aiki, tana mai cewa tattaunawa tare da sojoji ta cije.
Ƙungiyoyin adawa na buƙatar a ce fararen hula ne ke da rinjaye a cikin majalisar mulkin ƙasar, wacce za ta sa ido akan shirin komawa dimokuraɗiyya na shekaru 3 bayan hamɓarar da shugaba Umar al-Bashir na Sudan ɗin kenan. Kimanin mambobin majalisar dokokin Amurka 400 ne suka sanya hannu kan wata wasiƙa da ta bayyana damuwa game da shawarar da shugaba Trump ya yanke na janye duk dakarun Amurka daga Siriya. 'Yan siyasa daga jam'iyyun Democrat da na Republican na buƙatar shugaban ƙasa ya nuna dattaku wajen warware wato yaƙin na shekaru 8 a Siriya. Hukumomi a Angola kuwa sun ce za a binne gawar jagoran 'yan tawayen ƙasar, wato Jonas Savimbi, a mahaifarsa a wata mai zuwa. Hakan na zuwa bayan an sanar da gwaje-gwajen ƙwayoyin halittar da aka yi da suka tabbatar da cewa shi ɗin ne. Mr. Savimbi ya rasu ne yayin wata fafatawa tare da dakarun gwamnati a shekarar 2002. To, wani gari a Canada na fama da tsuntsayen ɗawisu. Ɗawisun dai sun cika yankin a British Columbia ta yadda wasu mazauna yankin ke cewa rayuwa ta musu ƙunci. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Tare da kyakkyawan gashi, an ɗauki ɗawisu a matsayin wata alama ta ƙasaita da alfarma. Ga wata al'umma a lardin British Columbia, ana ƙara kallon waɗannan tsuntsaye masu yawan kuka a matsayin annoba. Ƙazanta ta hanyoyi da yawa, tare da jita-jita cewa sun tsero ne daga wani gidan karkara fiye da shekaru 10 da suka wuce. A halin yanzu sun mamaye tuddan Sullivan.
A cikin makonni 2 ko 3 masu zuwa, za ka ga tarin ƙwayaye a ko'ina a cikin gida, abin da ke faruwa kenan a irin wannan lokaci na shekara.
An bayar da rahoton cewa a wasu lokuta ana ganin ɗawisu fiye da 100 a yankin, sannan yayin da bazara ke ƙaratowa, ga alama za su sake kama hanya. A bara, majalisar birnin ta amince ta fitar da su.
Mun yi nasara tare da mazauna birnin waɗanda suka yi tayin bayar da garejin su, sukan aje abinci a cikin garejin su jira tsuntsayen su shiga sai su maida su rihe.
To amma sun ci gaba da gujewa kamu.
Eh, suna da wayo ƙwarai.
Abin da ya sa wasu mutanen yankin nuna tababa da ingancin shirin, har ma ta kai sun ɗauki mataki da kansu. An ci taron wani mazauni birnin saboda sare wannan itacen ba tare da izini ba, saboda ya gaji da tsuntsayen na yin sheka a saman shi. Saboda kukansu da ƙazanta, sannan wasu lokuta da faɗa. Wasu ɗawisun a zahiri abun damuwa ne, to amma wasu a nan na ƙaunarsu saboda gashinsu. Don haka ko shakka babu za su ci gaba da rarraba kawunan mazauna birnin.